Najeriya, shin yanzu mu yadda sojoji dai wallahi ba su da niyyar yaƙin nan? Ku tambayi miya hujjata. Shekaran jiya ni ga mai magana da yawon mi suna ne, Christopher Musa, miya mukami ne? Eh, a ya wuce chief of army staff. Eh, chief of defense staff ya ce su a wurin su hayan Turji dan ta'adda na, suna nan suna buƙatar ruwa a jallo. Tsakaninka da Allah, wanga ka bi Turji ruwa a jallo, ga Malam Musa Asadu Sunna ya zo gaba nai. Ya nuna da gaskiya aka lalura ga Musa Asadus Sunnah bai da soja, bai da ɗan sanda. Bari in muku wata magana. Na rantse da ubangijin al'arshi, sanda Musa Asadus Sunnah ya zo gaban Turji, wallahi babu jami'an tsaro ko guda. Na rantse da wanda ya tsaye da sama babu ginshiki, sanda Asadus Sunnah ya gana da Turji, babu jami'an tsaro ko ƙwara guda wanda ka aiki a wannan lokacin da matsayin jami'an tsaro. Da sun kai mai rakiya, sun zo wani gari da ake kira Maberawa, suka ce na muka tsaya, babu zuwa can. Maberawa a cikin local government ɗin Shinkafin nan sun ka tsaya bakin ruwa, sun ka ce ba su zuwa ko ina. Yayyanki kaddara ya shiga cikin ruwa, ya zo kuma ya dawo kuma kama zargi ne. Wallahi jami'an tsaro ba su zo sun ka riƙe shi wannan wurin wallahi. Amma 'yan arewa ɗaya muna hukan Allah, kun taho kuna cewa kuma kuɗi an ka bashi. Eh mana, ka ɗauko hadisi na 114 cikin silsila as-sahiha, in baka da ita ka zo in baka. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce inna akhwafa ma akhafu ala ummati, inna akhwafa ma akhafu ala ummati. Sai annabi ya ce kullu munafiqin alimul lisan. Sai na Umar yana huɗuba ya faɗa masa bai wannan hadisi. Annabi ya ce mafi tsoron da nake ji ma al'umma ta, mafi abin da nake ji ma al'umma ta tsoro shine munafikin Allah wanda ya iya harshe. Ka ɗauko silsila as-sahiha, in baka da ita tunda talaka kake, ni ina da ita. Eh, talaka bai iya sayan ta tunda ta yi 100,000. In baka da, ni ina da ita. Yace munafiki, kuma hadisi ya inganta, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce munafukan, kun gane ko, munafukan wanga al'umma, ya ce abin nan qura'uha, abin da suna ne munafiki hadhihi al'umma ko akthar munafiki hadhihi al'umma ummati. Wanda hadisin ya zo na manta, annabi ya ce dai mafi yawan munafukan Allah qura'uha al'umma ga in kana bi dan munafiki da kuma karanta cikin ta, su munafukan Allah. To kun ji, bari sai na iso sai ida abin da zan yi. Cikin su fihim ibn al-aqwa akawa hatta adkhalahum ala aliyin ko al-kufata. Abdullahi dan Abbas bai tsaya ba sai da ya zo gaban Sayyidina Ali a Kufa, gashi da mutum 4,000 ya ceto su. Ya ceto mutum dubu nawa? Mutum 4,000 ya tattauna da su. Na Abdullahi dan Abbas, malamai masu ilimi na kiran su khawarij, yan tawaye, amma manzon Allah ya ce in yana da rai ya karsu zai ya kashe su. Annabi ya ce la in adraktuhum la aqtulannahum qatl ahad, da zan same su ni kashin adawa zai musu. Amma Abdullahi dan Abbas zai zo ya tattauna da su. Wanda kasan waɗanga manzon Allah ya ce a kashe su, hukuncin su hukuncin kisa, babu saɓani jama'a. Da mu da duk wa'ancan mutanen ba mu yi saɓani ba, hukuncin su hukuncin kisa. To ba mu da ƙarfin kashe su mu talakawa. Mu talakawa wallahi ba mu da kuɗin ƙarfin kashe su. Kwacce ma muna da ƙarfin kashe su, tambaye wanda sun ka ɗauka. Sai baka labari ko wala yunabbi'ukum mithlu khabira. To ya baka labari wanda sun ka ɗauka ko wanda ya zo wurin kai kuɗi. Jami'an tsaro ya kamata su kashe su. To amma kuma ba mu san dalili ba, misa wai. To su kuma kan san mu jami'an tsaro akwai wani wuraren da suna da mataki mataki na yaƙi da ya kamata mu lura. Ba dole na kuma sai sun to shi muna bayani ba, ba dole ba ne. Ni dai na kan ni ga a wuri na sun kasa, ni a wuri na Abubakar Malami sun kasa. In ko sun isa ga hili nan mun yahi duk wanda addaji in bai fito gari ba, da na kware da mu duk suka shi kowa. In dai bai fito ba, da na kware da mu duk wanda addaji a kashi. In ko ba su yi haka na ba cikin satin ga, to muna haukan Allah na ba da gaske suka yi ba, sun caye mana kuɗi. Allah ka an san mana abin ranar tashin kiyama. Duk wanda adda hannu ga bala'in da aka yi Najeriya, in malamin addini na, in ɗalibi na, in jahili na, in munafiki na, na ɓoye da na ciki, da na cikin gari da na daji, da jami'in tsaro da mai ɗan siyasa, ya Allah ka tona musu asiri kuma Allah ka wulaƙanta su. Faqala fa ba'atha aliyan ila baqiyatihim. Sai na Ali sauran da su dawo ba sai ya tura sako. Qad kana min amrina Wa amrin nas, lalle al'amarin mu da al'amarin wa'ancan mutanen ma qadar aitu, kamar yadda kuka gani, kun ga abin da ya gudana, faqifu haythu shi'tu. Kun gane ko? To ku tsaya inda kuke hatta tashmi ummatu abin nan ummatu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, har al'umma annabi Muhammad ta haɗu bainana wa bainakum, tsakaninmu da mu da kuwa, mu yi sulhu ala Allah tasfiku daman haraman, jinin duk wanda bai halitta ba kar mu zubar da shi, au taqatu sabilan, kar ku yadda ku yi mi a tare hanya, au tazlimu zimmatan, ko walwala alƙawari, amincin da anka bayar. Yanzu sai sana Ali ce to kuma abin da ya dace, kun gane ko, a tsaya kar a taɓa kowa. Fa innakum in fa'altum, in kun yi hakan nan, faqad nabadna ilaykum al-harba, to yaƙin da tsakanin da ku ala sawa'i sai a ci gaba da yi kawai. Inna Allaha la yuhibbul kha'inina, Allah ko baya son mai dara. Da ya ba da labari, fa qalat lahu Aisha, Aisha tace ibn Shaddad, fa qad qatalahum, kuma haƙiƙa sai na Ali ya yaƙe su, ya kashe su. Wallahi ma ba'atha ilaihim, ko sai na Ali bai tura sako wurin su ba ta kada usabila, sai da sun ka tare hanya, sun ka zan yan hoshi da makami nan ga sai na Ali ya ɗauki bindiga ya yaƙe su. Don hakan ga har yanzu muna goyon baya 100%, 100%, duk wanda ya samu dan ta'adda ya kashi. Wannan shine tahiyyat ɗaya, wannan shine ra'ayinmu. Wa safaku dama, sun zubar da jini, muna goyon baya duk wanda ɗan ta'adda an ka haɗu da shi a halbe shi, ko ya samu za a ta shi kashi, bai yi haramun ba. Biyu, wasu hallu ahlad dimma, ko sun halittar da wa'anda an ka baiwa aminci. Faqalat Allah qala, tace Allah allazi la ilaha illa huwa laqad kana, lalle ina rantsuwa da Allah da babu abin wata shi, lalle haka ta kasance. Qalat fa ma shay'un balagani an ahli dhimmati, ba abin da ya cin min labari na mutanen da aka baiwa aminci ta hada suna anhu yaquluna dussa da yayi ni, dussa da yayi ni, wallahi labari ya cin mini ana cewa sai na Ali yayi kaza, sai na Ali yayi kaza. Qadara aituhu, kuma yanzu na gane shi, wa kuntu ma'a Ali fil qatla, kuma na tsaya tare da Ali cikin wanda aka kashe, fada annasa, kuma ya kira mutane. Kun gane ko? Faqala, sai ya ce ata'rifuna hadha? Fama akthara man ja'a yaqulu qadara aitu fi masjid bani fulani yusalli wa ma ra'aytu fi masjid misali yusalli. Sai a cimma wanda an same shi na sallah an kashi, har zuwa dai ƙarshen hadisin da Imam Ahmad ibn Hanbal ya rawaito. Muhallin shahi shine Abdullahi dan Abbas ya tunkare 'yan ta'adda zamanin su ko bai tunkare su ba? Amma an samu sun dumumuwa ko ba samu ba? To mi abin mamaki don Mallam Musa Asadu Sunna yayi magana, sun taho sun ce wallahi tallahi ƙarya ka kuɗi an ka bashi. Har ya rantsuwa da Allah ya ce billahi allazi la ilaha illa huwa bai ashi kuɗin kowa ba. Ya ce in haddan duniya yake yi Allah ya haramta mai shiga aljanna. Wasu sun ka ce wallahi ba mu yadda ba sai ka hito ka yi bayani ba ba kuɗi ba. Jama'a, da kuɗi da aljanna wai zama bala'i. Yace in ba don Allah ya kai ba. Sai sun kace suna da wallahi dalilan da cewa duk mitin da Asali Sunna ya halarta, billahi la ilaha illa, suna da hujjoji kamar rana. Sai ni ce wallahi kai da ka faɗi wannan magana su ƙarya hake yi. Bare in yi tahlili cikin kasusuwan da kai karatu. Da malami nika magana, ba ina magana da jahili ba, wanda kira ka ne malami. Na ɗaya, kun kawo hujja da maganar wa? Maganar Maniru Boza. Maniru Boza ya ce wallahi wai an kira shi a ba 'yan ta'adda, a ba 'yan ta'adda ko kuma kabilar Fulani kariya, a ce zalunta so an kai. Billahi allazi la ilaha illa huwa, Maniru Boza ƙarya yake. Wanda ya bancin Maniru Boza, jama'a, an ka taru, an mutane 100 su an ka taru an ka ba su, ina ma akwai wani yaro na nan Zariya yake mai siffan mu na hauka Allah haka. Kai ka ce ɗalibin hadisi yake, to tunda ka yi karatu ga amsa. Mutum 100 ko 200 sun ka zauna an ka tattauna matsala, mutum guda ya tuwa ce wallahi ga wani an kai, saura suka ce ƙarya kai, magana wa za a ɗauka? A'a, ku banne mana amsa shi muna hauke. Kai muna hauke Allah ba na ansa, magana wa aka ɗauka? In ka yarda da siƙa na kenan, in ma a wurin ka siƙa ne, to hadisi ne shazi ne. Shazi mi a cikin a ƙasa mi yake? Eh, yana cikin da iba hadisai. In wurin ka siƙa ne, dama hadisi shazi mukhalafatu siqa liman huwa awthaqu minhu. To shi ya saba ma da suka yi shi inganci na ɗaya. Sannan kai a wurin ka Maniru Boza siƙa ne, da kai da shi mai magana da Sakkwato a wurin ku siƙa ne? Shi a wurin Maniru Boza har yanzu mai gidansu Ya ga manzon Allah ijiya da ijiya, kuma ko da an kai mai gidansu manzon Allah shekara 1150 da barin duniya ne yake. Wanga ana ruwaya ga iri ne, kuma kacce kana daga hujja kamar rana. To jahilai aka ba wannan hujja, ba irin su Abubakar malamai da su makaranta ba. Ni ya zo ta Allah, na zo ta boko. Kuma wallahi tallahi malamai na waɗanda ne karatu hannunsu ba malami guda ne karatu gare shi ba, balle ka ce wayewa malami guda ga ɗaya kenan. Don haka ga magana mani ruboza ba hujja ba ce. Ɗaya magana ta biyu, maganar malami na, ni a wuri na saka ne yanzu zan faɗi maganar malami na Ashe Bello Aliyu ya tana cikin hujjoji na ko hujjojinsu. Malam Bello Aliyu ya bi magana ta, ni a wuri na Malam Bello mutumin kirki na, ni a wuri na kowa ya sani. A yanzu ma maganar da nake banda mallamin da ya himi Bello ya bi duk duniya a yanzu. Kuma wallahi ban taɓa tuhumar Bello ya bi da ƙarya ba. Biyu kenan. Ban taɓa tuhumar Bello ya bi da ƙarya ba, biyu kenan. Ban wallahi taɓa tuhuma ta da ƙarya ba, biyu kenan. Amma kai da ka kawo magana ta wurin hujja, har yanzu ka san muna da bala'in da annan ina yi da ni da kai, kace Bello ya bi maƙaryaci na. To kai da kace mai maƙaryaci, kana kan hujja da magana maƙaryaci? Cewa kai Bello ya bi maƙaryaci na, ƙarya 100 yayi, kuma kana da su sama da 100. To kuma yanzu kai magana gare ka, ni ga wuri na hujja Bello ya ga magana ta hujja ce gare ni, Bello ya magana ta hujja na. Amma kai a wurinka in kace Bello ya maƙaryaci na, to yanzu jama'a mi za mu ɗaukar magana ka guda biyu? Yau ka ce mai gaskiya na, jiya ka ce maƙaryaci na. Ɗayan ku cikin biyu guda an maƙaryaci. Yanzu jama'a wa amma gaskiya kenan? Nan bisa kujerar da nake zane nace kai ka faɗa min da bakinka, wallahi ni gidana ka zo, billahi allazi la ilaha illa huwa, gidana ka zo. Kuma Allah shaida na, na san gaban Allah zan maimaita magana ka kace min ka san duk magana da ka faɗi ga Bello ba ka san ƙarya ta haka ne. Nan ne faɗe ta shekara 2 da na wuce, nan ne faɗe ta kace ƙarya ta ko. To yau gashi da bakinka Allah ya mace bakinka, yau baka da wanda ka hujjar shi sai Bello ya nuna ka ci amana Bello ya kenan. Ashe kai daga cikin makareta kai na farko, kai na farko mana, saboda yanzu ka ƙaryata kanka, ka ci amana Bello ya wancan lokaci, ka ci zarafi ne. To to ka tuba ma Allah, yanzu ka faɗa ma duniya lokaci kaza na ci zarafin Bello ya, na ɓace shi, bai milla hukumi ba. Kuma abin bakin ciki, kusan baban ban mamaki, na rance da Allah da sakan guda bai taɓa karatu gidan Bello ya ba, balle ya san shi. Da sakan guda bai zauna gaban Bello ya bai karatu ba ko sakan. Jama'a, kana ba da shaida akan mutum baka san shi ba. To yanzu ka taho, yanzu ka ce Bello makaraci na, kuma yanzu ka yi hujja da shi. Ɗaya kenan. Na biyu, ka ɗauko magana ce ka haɗa ta da asar sunna, ta haɗa asar sunna, ka haɗe su wuri guda. Wallahi tallahi Bello ya ba da asar sunna yake ba. Wallahi tallahi Bello ya ba da asar sunna yake ba. Na biyu kenan. Na uku, ka ce Asadus Sunna wakilin Turji na, Turji yaka ba kariya. To ga istinbadi na yi, ni iya ka fahimta ta annan. Kuma sayar na Ali shi ma ya taɓa istinbadi ga manzon Allah akan sulhun Hudaybiyya. Abdullahi dan Abbas zamani ne, yan ta'addan zamanin Abdullahi dan Abbas su ne Khawarij. Sai na Ali tura shattin kare su, a zauna da su, a tattauna da su don al'umma Annabi Muhammad ta samu sauƙi. To yanzu mu yan Najeriya kuna buƙata a ƙyale yan ta'addan ga su ta kashe mutane haka nan? Haka kun ka zaɓa kowa ya bacewa ko ƙala, mu ƙyale jami'an tsaro da sauran 'yan siyasa ai ta yadda kuɗin mutane ana kashewa, kowa kai ce ko ƙala, haka shine daidai? In haka daidai ne ku ce mana eh. Mu a wurin mu alhormar jinin al'umma Annabi Muhammadu ta mutum guda, mutum guda a ci nasara a an so shi, mu a wurin mu alkhairi ne. Na ga wani yaro wanga yana hira da shi albayan, yace watan su 4 ga 'yan ta'adda, su 30 da wani abu an ka ɗauka, amma wallahi duk 'yan ta'adda sun kashe, saura mutum takwas. Saura su takwas. Yace wallahi ko ku Allah na tsirar da mu sababiyya ko Allah ya kawo shi yasa muka samu sauƙi muka tsira. Sai ka ce kana da hujja, tsallake zan yi saboda lokaci bai bani, kun san karatun awa guda ne. Ka ce hujjar ka an ce Asadus Sunna ya an so su mutane rana Alhamis da ta gabata, mutum 40 na ko 41, 42. Ka ce ai Asadus Sunna sun an so su kuɗi an ka ba su, ko kuɗi sun ka baya. Ina da tambayoyi guda uku da zan yi a nan. Na ɗaya, ku waɗanda kun ce kuɗi kun ku biya su Asadus Sunna, kun ka ba kuɗi tsakaninku da Allah? Don mu san kwamitin su Asadus Sunna kuɗi suka ansa ko? Tsakaninku da Allah su Asadus Sunna kun ka ba kuɗi kun ka ansa ƴan uwanku? Sun ka ce a'a, sun ba ɓarayi. Haka kun ka ce ko eh? To tsakani da Allah, so nawa an ka ba ɓarawo kuɗi ya ƙi ba da wanda ya bashi kuɗin?
Har ma ya riƙe wanda ya kai kuɗi. So nawa an kai haka nan? Sau nawa an kai haka nan? Ku 'yan Najeriya, ku bani ansa da kanku. 'Yan Najeriya, sau nawa an kai? Bari in bada misali guda. Sarkin Gobir na Sabon Birni, Allah ka isan mu zuri'a ta ga waɗanda kashe shi da waɗanda adda halin an so sun an so shi. Yana ji yana gani ana mai bulala, yana aman jini, an ka haɗa naira miliyan 62 da mashin, ina ganin ko guda biyar ne, eh, da shi da ɗanai, an ka kai shi sun ka kashe shi, kuma sun ka hana gawa ta. Yanzu sai a ce tunda waɗanda na an suna ya an so mutum 41 ga hannun 'yan ta'adda, su kuma su sun biya su 40,000 miliyan, sun biya miliyan 2 ga kowane mutum guda gaba na Asadus Sunna ya zo. Sai a ce Asadus Sunna bai yi ƙoƙari ba, kuɗi an ka ba su. Tsakanin ku da Allah, mun yi adalci? Mun yi adalci? Mu ba musulmi ne. Qur'ani ya ce wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Wannan adalci na ku mutanen jihar Zamfara? Ko da na san 'yan Zamfara ba san ciwon kansu ba. Ku tambayan dalili. Wai 'yan Zamfara ka faɗa bakin ruwa Ƙauran Namoda da an kawo mutum 30 yankan rago, wayanda aka rasa aka juna, wai shi na zaune zaɓen ɗan majalisa shekaran da wai har da waɗannan juna suka suna ba juna kashi. Ni ce kai, amma an yi 'yan iska Najeriya kaji. Akwai shegin da ya sai kai min ruwa an kashe min ɗan uwa biyar, ya kai min ƙuri'a in jewa, na rantse da Allah ya sai na mari malamin zaɓe. Amma nan ka gano lalurar nan, ko da aka magana ɓacin su Asadus Sunna, shi siyasa an ka shirya. Ashe ko da kuka ganin 'yan siyasa na magana akan Ƙauran Namoda, ashe zaɓe za a yi. Ni wallahi ba san zaɓe za a yi ba. Ashe zaɓe na an ka shirya, bari a ɓata musu suna a kai. Sai ce wai sai kama hira da wasu. Na tambaya da ni na farko kenan ko? To ta biyu, su waɗanda kace sun yi hira da ka, sun yi hira ka, sun ce sun iskan ma su Asadus Sunna a Jaiz Hotel ko? To a faɗa mana, in ka dai zo hotel dole sai an faɗi inda wa zakana ko? Sai su faɗa mana da wa da wa da wa sun ka tattauna da shi. Dole sai ka ce inda wa ne zo. Masu hotel ɗin da su faɗi lambar ɗaki ko? Inda wa zakana ka faɗi lambar ɗaki, to su faɗa mana ga ɗakin da sun ka zo, ga wanda sun ka tattauna da shi. Wannan yana daga cikin kuwaye ku masu karatu wa ba wai haka ɗaya za a kawo muku labari ga social media ba. Kai, Allah da ya tsina albarka a sha abin da rana. A a a a a ka ce ka zo hotel ko? Eh. To ka zo hotel, eh. To inda wa? Wallahi kun zo hotel babba sai ka faɗi inda wanda ka taho. Don wallahi ko abin daga an ka azamin an ka ce ka faɗi adadin kwanan da ka yi hotel ko mu kashe ka, wallahi sai dai a kashe ni ba faɗin kwanan da ni hotel. Ko makullin aljanna an ka bani an ka ce in ka faɗi ko sunan ka kwana hotel zaka shiga aljanna, wallahi ban shigar ta. Don haka na san tsarin protocol da aka bi na ganin mutum a cikin hotel. In sun ce sun gani, kai mallam da kace kana da shaida kamar rana, to kawo mana shaida. Hatu burhanakum in kuntum sadiqina. Jiya ma Asadus Sunna cikin mutane na ya ansu mutum 80 da wani abu. Jiya ya ansu mutum 80, 86. Ku haɗa mana 86 tare da 42. Eh? Ɗari da nawa? 128. Mutanen nan na da muka ta tuna wurin in kuna tunowa sati 3 na gabata mun yi ta addu'a Allah ya tsine mu waɗanda na basu daji da mutum 150. Suna hankalin firar gwamnati na tashi. Gwamnatin jiha, gwamnati Dauda Lawal babu abin da yayi. Dauda Lawal babu abin da ya an ɗauki mutane ne kusan wata guda, akwai masu wata 6 har amarya da kowa suna cikin dokar daji. Su ma jami'an tsaron da a can federal gwamnati su NSA hankalinsu ya tashi da addu'o'in da mallamai kai sun ka ce wace hanya za a biya an so su. Musa Asad suna ce ni ina gitta muƙaddara zan zo daji. Yadda ya an su mutum 120 da nawa? Da shida ko da takwas. Kuma ya dawo 'yan Najeriya sun ka ce Allah ya tsine mai albarka. 'Yan arewa, kai ɗan arewa ka kai shedi. Wallahi malam, wallahi malam ɗan arewa ya kai shedi. Yaushe mutum a gitta makaddara? Wallahi an ka ce za ana wurin na jami'an tsaro ba su zuwa. Wallahi ba su zuwa. Bari in ƙara maimaita, wallahi kun san ba ku zuwa muna hukan Allah. Kuma da kuwa kada kuna bugon wanga jahili na tabbatar yara mutane kasa. Abu guda aka yi, wallahi duk Asadus Sunna shiga garin Gusau sai ya zo office ɗin director SSS ya faɗa mai na shigo jihar. Sai ya faɗa ma abin da mi ake kiransa, abin da mi sunan shi na sojoji. Eh? A'a. A'a, ba kumandan ba, wanda an mai gida nai. Eh, ba brigade commandant ba. Wanda ababba ne gaba ɗaya, akwai babban GOC yana nan Gusau. Shi abba ga GOC ma na Sokoto, wallahi sai ya zo inda yake. Kowannen su iyaka a rake sai ya ce to bakin nan mun ka tsaya. Haka nan da suke ma Asadus Sunna. Ni wallahi abin da Asadus Sunna kai tsakanin da Allah ban iya yi.
Ba ni iya yi ne. Kan wani ya tunanin wallahi ni ba ni yadda yanzu irin wagga da aka yi ma alheri kana tsine mai albarka. Wallahi da yanzu ga in ga an kunna wuta kowa ya mutu, wallahi ban zuwa wurin nan. To mista zaka ce kana wa mutane abu suna tsine maka albarka, babu dalili, ba hujja, ba kai ma kowa komi ba, ka gitta ranka. Jami'an tsaro sun kiya, yan siyasan jiha sun kiya. Ba Najeriya an yi bincike an gano babu inda yan siyasa ka haɗa da juna kamar jihar Zamfara. Ko ɗaura aure bai haɗa su. In dai Zamfara na da wahala kaga an yi ɗarma arme Zamfara da PDP da APC cikin garin Gusau sun da wahala. Saban dama dama nan Sokoto. Nan Sokoto kana iya haɗuwa yanzu da gwamna mai ci da Sanata Wamakko da Bafarawa da Aminu Waziri wuri guda, duk ba ana samun suna haɗewa ba. To Zamfara ba a haka nan saboda bala'in kiyayya da Allah ya ji wajen Zamfara. Kuma kowane mai mulki cewa ya kai wani ɗan ta'adda. Ku lura ku gani, ku bi ruwan wannan zaɓen da an kai shekaran jiya. Yan APC su ce Dauda ɗan ta'adda, yan PDP su ce, yan APC su cewa Matawalle ɗan ta'adda, yan PDP su ce Matawalle ɗan ta'adda, yan APC su ce Dauda ɗan ta'adda. Haka aka ta tahiya ana ta yin abubuwa. Sun ga ce wai ya ce wai Asadus Sunna, wai ku sai da an ka ba da kuɗi an sayar. Na yadda an ba da kuɗi, kuma na sallama an ba da kuɗi. Shin Asadus Sunna an ka ba kuɗi ko ƴan ta'adda an ka ba kuɗi? Wayanda kun ka ba kuɗi ƴan ta'adda da kun ka ba da kuɗi, to missa ba ku an so su ba? Missa ba a ba ku su ba? Ku bani ansa, ku missa ba a ba ku su ba? Ko shi Asadus Sunna ya buga waya ya ce ka a ba ku sai ya zo? Sai malami ya hau membari ya ce shi bai ce ma malami ko guda ɗan ta'adda ba. Sai na ce a'a, kai ku malam, ka ce maka ka malami, ka ji tsoron Allah. Yanzu da ka ce Turun Zambinni sai ka ɗauki hoto na sai ka aza da feji da wahabi. Eh, tsakanin ku da Allah, wanda ka ce ma Turji sai ka ɗauki hoto ne ka aza, kun dai san Turji. Turji ɗan ta'adda na. Turji ya yi faɗa da Allah. Turji ya yi faɗa da maganar manzon Allah. Turji ya yi faɗa da addinin musulunci. Turji ya yi faɗa da musulmai. Ka jingina irin waga gare ni. Kuma ka ɗauki hotunan mutane musulmai masu wa'azi ka ce ka aza su kuma ga fejin ka mai sunanka, kuma ka ce wai wallahi baka ce ba. Don Allah ya ana bi dan maƙaryata gire wannan number one washi. Kai, ka san wanda haka magana da su bai? Eh, wayan ga ɗaliban wayayi na su Bello Yabo haka magana da su. Duk abin da ya shafi tsaro da wahala ta bala'i, wala babu wanda Bello Yabo bai gani ba. Kuma duk tare da ni an kai. Ni ba labarin hiyasi aka bani ba. Wasu na ga wani yana rubutu yana ce min yaro, kai ni haka ni ka ce min yaro. Yanzu don Allah don ka gane ni da jiki haka kallo na ce min yaro. Ni Allah ya min wanga jiki na don in canja mutane da yawa. Wai yaro nake, sai ya rubutu wai ka saba ma ra'ayin mallamin ka, Mallam Bello Yabo. Ya? To faɗa ma dole ko ina sun mai ra'ayi guda da Malam Bello. Wai ya gaya maka wannan dan takwala? Wai ya gaya maka wannan? Ni Bello bai azana akan haka nan ba. Duk Najeriya malami mafi sauƙi, ban ce muku gashi ba, in kana so ka kusanci kowa ka zauna da Bello Yabo haka. Ka abin da ya sa ban wasu Malam Bello Yabo don kan wani ya ce yana malami na, amma zo kusa da shi haka. Malam Bello ya karanta ma Qur'ani, ya karanta ma hadisi, ya baka, ya koya ma sanin duniya da iyata. Haka Malam Bello yake. Ba wai shaci faɗi ba. Wannan hujjoji in su a hujja kar ka ce kamar rana, to wallahi baka da hujja malam. Wallahi baka da hujja. Bari in faɗa ma ga waɗanda ne karatu su nake. Wanga sako ina tura ma masu ilimi ne, ba ina tura ma ayyuhan nasu ba fa. Ku da kun kai karatu, waɗanga hujja abu 10 mutum waya da Gusau, kana Sakkwato, kuma ka ce ita hujja kamar rana, don ɗaya kana shugaban jahilan duniya. Wallahi billahi alladhi la ilaha illa huwa, babu wani malami na addinin duniya da taɓa irin wannan. Ya akwai shi, na ce wanda ya isa ya zo mu tattauna da shi, huska na ganin huska ana gani. Irin wagga taka dai, irin wagga taka. Mun yadda sun biya kuɗi, to shi zai nuna wa. Don hakan ga yanzu muna jiran ka, ka faɗa muna da wani da wani na wannan yaron yayi magana da su, sai mu yi to mu yi magana da su. Su yayi magana da su, kuma da yayi magana da su, sun ka ce mai su, ya ce musu su ya ba kuɗi. A baka ba Asadus Sunna kuɗi ba, baka ba kwamitin Asadus Sunna kuɗi ba, sanda za ka bai sani ba, don ya an su mutane kuma ka ce shi ne. Sana ko ta ɗabi'a da aka gare ku ku 'yan Najeriya, wai kuna son ku ce wai gwamnati duk abin da ta babu alkhairi ciki ne. A'a, wai su a gwamnati jama'a mutane. To wallahi lalacewar Najeriya akwai hannun mu ciki. Mu ce duk mu duka gaba ɗaya. Ku tamban dalili.
Yau ɗin ga in ka tai makarantar boko ta firamare, a ɗauko maka abin nan rijista adadin malaman da a makarantun nan na boko, tsakanin su da Allah da suna zuwa aiki, suna karanta da ɗaya mutane? To da wa aka kashe ilimi da ku? In ka tai asibiti, ka zo asibiti ko yana zo asibiti, akwai Alhaji Bashiru Kafa Kafa. Yau gabana sun haka wani bawan Allah a Audut, yana buƙata a sa mai oxygen. Na rantse da Allah, har ya mutu ya bar duniya babu wanda ya taba shi. Mallam Ibrahim, gaban ka an kai. To wanga lahin gwamnati na ko lahin mutanen da a riƙe da asibiti? Eh, lahin mutanen asibiti na ko lahin ma'aikatar tarayya da aka take ƙarƙashin ta? Gaba gare ka an kai, Malam Ibrahim, wallahi gaba gara Alhaji Bashirun Kafa Kafa shi su haka yi wannan bawan Allah har ya mutu aka ƙyale shi a Udud, wai babu gado. An kawo shi an ka ce oxygen yake, ku taimaka mishi. Wallahi tallahi sun haƙƙale shi nusin ɗin nan har ya koma ga Allah. Yau ɗin nan ka tafi duk asibitotanmu, likita haka zuwa ka ce kana son shi taimake ka shi ma aiki, gwamnati ka biya ne albashi. Jama'a, duk private ɗin da a Sokoto ba ta iya biyan kuɗin da gwamnatin jiha ka biya, ko tana iya biya? Amma wallahi ya kima aiki, ya ce sai ka tafi asibiti kaza, ko awon jini na sai a tura ka wata asibiti. Duk ku kun ka bi asibitotan mu ko ha kashi, kun ka bi makarantun da mu ko ha kashi, jami'an tsaron ga talakawa manya sun tsiyata su. Yau ɗan ga 'yan katte bakin hanya, sai ga ɗan soja ya tare ka, sun kai don Allah yan ka biyo da fiye wuta ka bashi. Akwai wata tayya da mun kai, wallahi tallahi wasu ruwan fiye wata sun yi zahi, wallahi ko wankan biki mace na yi da su. Na rantsi da Allah, dan sanda roƙa don Allah ko su a bashi ya sha. Billahi lazi la ilaha illa
Ce zahi gare su.
Aka ce zahi gare su, ce don Allah ku bani haka nan ka in wai waɗanda ka magana yaƙi, kai da ɗan sandan ka da sojan ka yunwa ciki ne ma ta ishe shi. Ni ba cewa ka a yaƙi ba jama'a. Allah kai ka ba da nasara, ya Allah ka taimaki jami'an tsaro mu masu gaskiya. Ya Allah, duk wanda adaniyar taimako ya kawo ƙarshen wanga bala'i, Allah ka taimake shi. Ya Allah, duk wanda bai so a kawo sauƙi a arewacin Najeriya ko wani na, Allah ka isa muna gare. Wannan matsalar ko gani siyasa ce. Bari in dan ba ku misali guda biyu sai in tsallake. Ya hankuri, sai na waɗe wasu abubuwa da ban faɗi. Na uku, shekarar ka nawa kana buɗe baki kacce muna nan Sakkwato, duk wanda a Sakkwato ya sani, duk ƙauyen da aka kai hari sai ka faɗi Matawalle bai kawo tsaro ba, Aminu Waziri, sai ka faɗi bisa mambari. Duk ƙauyen da an ka kashe mutane jihar Zamfara sai ka faɗi. Yanzu an ban kashe jama'a, an ba kashin su. To misa ka ba faɗi akara maka Allahu? Sai ka ce a federal government ta kiya, gwamnoni ba su da 'yan sanda, ba su da sojoji. Ka san gwamna bai da ɗan sanda, ka san gwamna bai da soja zamanin Aminu Waziri kai ya taimai ƙasan shi na ka ɗauka nauyin su Turji. Ka ce mana ba su da, ko don waɗanda kana da alaƙa da su, jahilai ka faɗa ma. Wallahi kai ka san mun sani, wallahi kana da alaƙa da gwamnatin jihar Zamfara, kuma wallahi suna ba kuɗi. Suna ba kuɗi, kuma suna ba kuɗi na don kai faɗa da Matawallen Maradun. To yanzu siyasa ta taho, kana gurin kasu yi kaza, bari sai ka tsallaka kace wai Nuhu Ribadu shi ya shugaban yan ta'adda da Shehu Buba. Eh, to mun ji mun sallama. Kafin Nuhu Ribadu an yi NSA ko ba a yi ba? To a faɗa mana missa wa'ancan baka ce musu su a shugabannin yan ta'adda ba. Shekara 11 an kai ana yaƙi, a kowace shekara akwai NSA, baka taɓa ce mai ɗan ta'adda ba sai ga wanga. Kaga akwai wani abu ƙasa kenan. Missa haka ce mai Nuhu Ribadu ɗan ta'adda? Wai yana da alaƙa da Asadus Sunna, shikenan. To ni ina baka shawara Nuhu Ribadu, ina baka shawara Shehu Buba, don Allah ku ƙyale shi, kar ku ce mishi ko kala. Wallahi tallahi bai san duniya ba, ko lahira bai sani balle duniya. Don da ya san lahira, ya san ana hisabi, wata magana bai wadinta da bai kallon irin Asadus Sunna ce mai dan ta'adda. Wallahi da ya yarda da Allah na hisabi, wallahi bai ce mai dan ta'adda. Don ga ina kira gare ku, don Allah, don girman Allah, ku ƙyale shi. Wanda Aminu Waziri ya ƙyale shi har ya ƙare gwamna, yanzu yana mata Aminu Waziri. Ya ina labarin Aminu Waziri? Babu. Mutane sun kai ta cewa Aminu Waziri ɗan ta'adda, mutanen Sabon Birni, mutanen Isa, mutanen Gwaranyo, mutanen kaza, kakku kaza, ga kaza ga kaza. To yau ga kunan ga hili, Aminu Waziri ba gwamna ba ne.
Deputy gwamna gare shi.
Deputy gwamna mai ci shi ka gida shiga gidan rediyo yana zazzare idanu, ai kaza kaza kaza, ai kaza kaza kaza. To kai deputy gwamna yanzu ni kai a yayi yayi ku tamban dalili. Kun san duk kwanaki ina cewa ba su kai jaji, yanzu ya fara zuwa jaji. Na gani ya fara zuwa jaji, bari mai musu adalci ne, ya fara zuwa jaji. Eh, don hakan ga wallahi siyasa ta aka jinin ku yan arewa.
Yanzu sunna aka yi dumu dumu a koma yin wata siyasa, wani ya koma cin zaɓe, a koma bari mu cikin bala'i. Ni ina kira ga malamin da ka iyawa, don ni dai yanzu wanga ya ƙarfi na wallahi. Don abin da yasa in ne ni dawo mutum ya ɓace ni, wallahi ramawa zan yi. To kaga mimbarin manzon Allah ba mai sai na ɓaci ɓaci, ko ba haka yake ba? Don hakan ga ni ina ganin asalin sunna, Allah shi baka kariya daga munafukai. Allah ka tsare asalin sunna daga sharri. Haka an kawo Dr. Ahmad Gumi. Kuna da labarin Dr. Ahmad Gumi sai da ya gayyato 'yan ta'adda sama ga mutum 2000, yasa an kai kamfin ɗinsu yana koya musu ilimin addinin musulunci. Wallahi ɗaya rana gwamnan wannan lokaci ya ce in ka koma shiga daji za mu yi maganin ka. An kira shi an ka ce akar maka Allah ya hankuri. Sama ga mutum 2000 Dr. Ahmad Gumi ya gayyato da daji mai su gari. Sai da Dr. Ahmad Gumi ya kai ga wallahi yana iya fasin ɗin malami ya zo da ba a yi musu wa'azi. Wanda kuma ga Abdullahi Abbas ya dawo da wasu, haka ma Dr. Ahmad Gumi ya dawo da wasu, amma 'yan Najeriya sun ce mai 'yan ta'adda. Yanzu haka ina da inda wani ya sani bidiyo na inda naka magana kare Dr. Ahmad, ya sa hoto na ce ina kare ɗan ta'adda Dr. Ahmad. Ina da shi wallahi nan cikin waya yanzu. Da nan garin gama an kai min shi, yana nan cikin abun da na ajiki. Ni ɗan ta'adda ne. To ku sani wallahi, ku sani ku talakawa, abu na farko mai kawo muku sauƙi, ku bi Allah ku huta. Yanzu dai ka ce Dauda abin da Dauda bai da soja, bai da ɗan sanda, ko? Na yadda, kuma ni ma na haɗa haka nan wallahi kan kai. Amadu Alu bai da ɗan sanda, bai da soja, ko? Eh. To a gwada mana wani tallafi annan gwamna Dauda da gwamna Amadu suna ba 'yan gudun hijira a Sokoto da Zamfara. A gwada mana mu. Kuma wallahi gwamnatin tarayya na ba su kuɗin insecurity duk wata na Allah. Ina rantsuwa da girman Allah, akwai ɗan gudun hijira sama ga mutum 25,000 a garin Sokoto. Akwai daga cikin masana tsaro da ya kire ni, ya ce wani nace in, ya ce wallahi ku sani akwai matsala a jihar Sokoto. Nace ta mi? Ya ce mun wa manyan malaman ku magana su taimaki 'yan gudun hijira sun kasa, amma 'yan shi'a na nan na ci shehu suna kai musu abinci ranar Asabar da Lahadi da ranar Juma'a. Ya ce to ni wannan abincin kai musu, ina na 'yan shi'a su kai musu? Eh, ina na 'yan shi'a su kai musu? To babu da kam guda da an kai na 'yan gudun hijira, kuma gwamnati ba ta wanda bai baka ko kan ba, an koro ka da gidanka, bai baka wurin kwana ba, bai baka wurin zaka ci abinci ba, bai taimaka ma da komi ba, kuma wai shi a masoyinka. Wanda ya sa an ka zo an ka anso ka, kuma shi a maƙiyinka. Don Allah jama'a, wanga wani irin harshen adalci ne tsakaninku da Allah? Wani irin adalci ne? Shi Nuhu Ribadu bakin ƙoƙari ne da haka yana iya, kuma ba mu san dalili ba tsakanin ne jami'an tsaro. Kuma in gwamnati ta ga dama tana iya zaunawa da kowa, kamar yadda gwamnatin Sayyidina Ali ta turawa Sayyidina Abdullahi ibn Abbas ya tattauna da Khawarij. Don hakan ga in dai shi an maslaha, ya Allah, Allah ka yi jagora. In kuma ba maslaha ba ne, an yi bakin ƙoƙari, sai a koma ɗaukar wani mataki na biyu. Kun gane ko? Babu wani abu. Wani na cewa an yi ta sulhu da su ba a dace ba. Halan ba karanta Qur'ani ba, halan jahili. Eh, da Allah tabaraka ta'ala ya ce wa in janahu lis-silmi, ko in sun karkato ana son a yi mi fitina halaha. Allah ya ce wa in yuridu an yakhda'uka, sai ce mi fa inna hasbaka Allah. In manufarsu su yaudare ka, ayi sulhu da su su yaudara, Allah ya ishe ka. Haka Allah ya faɗa cikin Qur'ani. Limamai jahilai masu shiga waɗanda ba ai wallahi ba aka za. Qur'ani ya faɗa mana ana iya kulla hulɗa da ɗan ta'adda kuma shi zalunci. To dan ya zalunci sai a fasa? Eh, don ga masu iya yi ku je ku yi. Allah kai muku jagora ya Allah. Ya Allah, wanda ka iya ceto mutane yanzu dai asalin suna muna godiya gare ka. Ban cewa kayan aikin da gwamnati ta kasa, saboda wasu na taimake ka kai ma kai. Yaran nan da anka ceto, wadda wata mata ta daga yarinya ta jaririya tana kuka da hawayenta, ta ce sai sun yi hitsari, su ya sha iska su sha, wallahi su asar suna ya ansu. Al'umma da na shiga bala'i, sai ta yi hitsari, sai ta yi hitsari, sai ta aje shi sai ya bushe, ya sha iska ta sha shi, ya anso su. Sai da sun ka biya kuɗin fansa an ka hana su. Asar suna ya gitta ma bala'i da kaddara zuwa an so su. Yan arewacin Najeriya, yan Sokoto, yan Zamfara sun ka ce asar suna ƙarya kake yi, kuɗi an ka baka. Ya Allah, ka shiga tsakanin asar suna da waɗannan mutane. Inda gangan sun kai don su ɓata asar suna, ya Allah ka isan mai akan su. Waɗanda sun kai cikin kuskure, ya Allah ka gafarta musu ya Allah. Waɗanda ba su sani ba ne, wasa ake da ƙwaƙwalinsu, ya Allah ka gafarta masu. Amma dai waɗannan kunnuwa na introduction na ne haka kawai, na karanta kanun labarai ne. Akwai abubuwan da na aji ke in faɗi game da matsalar. Wala ina da su da yawa. Wanda ka gani wala ana bugo ma waya, ana bugo mana waya, amma babu hikima wurin mutum ya faɗi mugun labari sama mimbari. Annabi cewa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Innal ladhina yuhibbuna an tashia al-fahishatu fil ladina amanu. Ko Wanda ke son a ga yaɗa alfasha shi ka sa ba ko ce magana muka faɗi ba. Amma dai ni kam wallahi ban iya ɗaukar kaddara ga Asadu Sunna har in ce Allah ya saka in shiga aljanna. Wallahi ni ban cewa haka. Ya zo daji ya ansa kuɗi, ni har gobe shi ne ka tunani tun shekaran jiya wallahi naka ta har idanu naka ciwo ga Facebook. Da don ni diba sai in diba comment, tsinuwa ɗaya aka yi yan arewa, tsinuwa ɗaya aka yi. Ya taimaki wannan gwamnati. Wai wace gwamnati? Wace gwamnati? Wai gwamnatin ga ta ci amanar mutane. Wai zaɓi gwamnatin in ba ku ba. Su wani sa gwamnatin gaba akan ta wallahi ina da shi, ina da bidiyo kun ce min ɗan ta'adda akan gwamnatin ga. Akan wannan gwamnatin. Amma kuma shi na wai yanzu wai mu a goyon bayanta, mun goyi bayanta, mun goyi bayanta, mun goyi bayanta, duk abin da aka yi muna ai muna. In akwai abin da ka san kana da shi kai muna, mun goyi bayanta. Munafikin Allah, maci amana, wai ka ce muna wai muka goyon bayan gwamnati. Kai bincike ka ji, ni shaidar da aka binciken gwamnatin gaba san wanda aka yi mashi ba. Da wurin aiki na aka fasa ni kwari. Gwaron kuma ku ji na magana ba. Kun taɓa jin na yi magana ne? Nan kuma ƙulla min sheri an haka ni gidan yari naira miliyan 2 aka an san beli. Kun taɓa jin na yi magana ne? Ina dawo da Makka an ka sa 'yan sanda su kama ni su kuma kai ni gidan yari. To kun taɓa jin na yi magana ne? Wai mun kuma wallahi da shi wanga munafikin Allah da hannu ne ciki. Mu ba mu matsalar mu ba ta cikin abin da ka samu ya faɗa da gwamnati. Ni an ka taɓa Abubakar Malami ko? Babu abin da ya sa an kama bacin gwamna. Babu dalili. Shi yasa ku ji na yi magana ba yi. Saboda ni an ka taɓa, ni Abubakar Malami ba ni addinin musulunci ba. Su kuwa wasu su addinin musulunci an ka taɓa sai su kama mi. Wallahi duk sherin da aka wa ɗan adam duniya ina mai tabbata muku dalilin mambarin ga an kulla mishi. Garin ga wallahi an Allah su a tayi sai a tayi kotu ha abin high court duk Sokoto ban san mai laifin da an ka sa miliyan 2 Sokoto in ba ni ba. Duk shekara ga ƴan akwai shi na ce high court su sai da shi. Naira miliyan 2 sun kulla min shedi kuma wallahi da su ƴan kwana ahli sunna sun ka zo sun ka haɗu da ƴan siyasa alladina wakilu cewa wai mi wai na ɓaci gwamna, wai ina wa'azi ina ɓacin gwamna, gwamna ya ɗauki mataki a kaina. Da wannan nika cewa Allah tabaraka wa ta'ala ya taimaki gwamna Ahmad ya ce bari ya bincike, ya bincika ya ce ah to ko ce yana ɓaci na ko shi wanda ka ya waɗanda shi ko shi ɓaci na ya. Allah ka yi ma gwamna Ahmadu albarka nan, Allah ka taimaki gwamna Ahmadu nan bai yarda da munafukan Allah ba. Kun mance wallahi ni duk abin da honka min ni ba ga littafi ne ka rubuta ba cikin kwalwa yake. Don in waɗa ma ɗiyana ga wanda ƙwalla mai sheri ko jibi ni gare ka tare da su wallahi zan halaka ka. Har wani wai ni magana wai adawa, wai adawa ni kai zan adawa da kai, ni wallahi ban taɓa ma ƙarya ba, ban taɓa mun ƙarya ba sam. An yi min sheri da sahi, an yi min sheri da rana, an yi min ƙazafi da sahi, an ce mini kaskantacce nake, na ɗau matata na kai ta wurin aiki, wata na matata na aiki wurin haihuwa, mi sunan shi? Eh? Eh? Lebu. Wai hakan kaskantacce nake. To shege ba duk son ne a ce uwarka ta haihu ka ba wani ƙato ya jawo kai. Sannan san na iska haki. Wai waɗanda ka ce mutane wai mutanen kirki na, ku da ba ku da aiki illa sheri. To ni na haɗa ku ƙulla mai sheri, ku hito ku haɗu da wani ƙulla muku sheri. Ku hito ku yi bayani, ni Abubakar Malami kun ƙulla mini sherurruka, ku hito ku yi bayani. Kai mai ɓaɓatu wallahi da hannunka ciki. Billahi allazi la ilaha illa da hannunka ciki. Hito kai rantsuwa da billahi allazi la ilaha illa baka ciki. Dan neman munafikin Allah dan ana ƙyale ku. Kai kai na rance da Allah wanda ka ganin kana jin izza haka Abubakar masu Abubakar Malami ka jin izza. Wallahi duk yadda ba ku tunani wallahi muna jin izza. La fakara, la fakara wallahi. Na rance da Allah duk ɗalibin da ya karatu gaban Bello Yabo bai tsoron kowa Najeriya. Kai wallahi baka da malamin ahli sunna ƙwara guda na kirki da kai karatu gare shi. Ni duk malamin da aka ji da shi Sokoto kowane na zauna gaba nai, kowane na. Duk malamin da adda rai yanzu Sokoto na ahli sunna mai jin kai ne wallahi na zauna gaba nai. Don hakan ga Asadus Sunnah ya hankuri an yi ma kazafi. Kai kana iya da daure ya daure. Allah ya sauwaka. Kuma sun wuri ba da ku ya hankuri. Amma ya Allah addu'a zan yi ta ƙarshe. Ya Allah ka isar mu daga 'yan ta'adda gada na sa Najeriya ta lalace. Ya Allah ka rosa 'yan ta'addan nan. Ya Allah ka wargaza al'amarin su. Ya Allah na cikin gida da na waje duk wanda adda hannu ga bala'in Najeriya Allah madaukakin sarki ka isar mu gare shi. Allah in mai kujera ta akwai kujera ta. Ya Allah in ɗan ta'adda na Allah ka kashe shi ya Allah in yana ganin ya gagara Allah ka sa jaririn yaro cikin yara ne ya halbe mai kwanya ya Allah. Ya Allah ka haɗa haɗa tsakanin su.
Allah ka tarwatsa su, Allah ka ragargaza su, Allah ka tona musu asiri.
Salaha Media TV, gina zuciya, gina al'umma.